To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika wannan shiri da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, haɗe da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau ma a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi sauyin guguwar sauyin sheƙa a Najeriya da kuma shekarar 2027. Akwai wani al'amari da a yanzu haka ake ganin ya fara haɗa hadarin yiwuwar yin wata haɗaka. Ba a dai tantance wace jam'iyya ce za a haɗu ba, amma dai akwai yiwuwar cewa akwai gagarumar haɗakar da za ta tunkari jam'iyyar APC mai mulki a 2027. Za mu kalli wannan ƙura da turka-turka da ta dabaibaye siyasa, musamman ma a yanzu da ake ta hankoron a kawo sauyi a ƙasar. To a domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i mun gayyaci matashin ɗan siyasa, wato Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu daban-daban a wannan gida, inda za mu kalli wannan maudu'i tare da shi. To Ajingi, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai, Malam Umar.
To madalla. Yawa, idan ana maganar sauyin sheka, ko kuma kafin mu ji daɗin tattaunawa akan maudu'in, sai mun fara kallon wannan sauyin sheka na kwanan nan da Malam Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya yi daga jam'iyya mai ci ta APC zuwa jam'iyyar adawa ta SDP, wanda wasu suna ganin kamar hannun riga aka yi, ya kamata a ce daga wata jam'iyyar ake komawa jam'iyya mai ci. A waɗannan alamu da ke nuna ficewan waɗansu jigajigai daga jam'iyya mai ci zuwa ta adawa baya alamta kamar koma bayan da ita jam'iyya mai ci ta samu?
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da farko dai, kamar yadda ka gabatar a cikin gabatarwarka, ka magana cewa don a samu sauyi. Shi wannan canjin sheƙa, musamman wanda ya buɗe ta, zamu ce kamar ya buɗe ta, kamar yanzu shine ya buɗe ƙofa. Ai ana yi ai yawa, amma a matakin ƙasa za mu ce yanzu shine ya buɗe ƙofa. Wannan ƙofa da ya buɗe akwai fuskoki da dama da za mu kallaci wannan. Na farko dai tukunna shine a menene amfanin da al'ummar ƙasar da suke kuka za su samu a cikin wannan? Na farko kenan. Domin wannan shine babban abin da ya kamata, shine abin da muke fata, kuma shine abin da muke nema, abin da al'ummar ƙasa za su samu. Sannan na biyu, su kansu menene za su samu? Sannan na uku, su kansu 'yan siyasar. Sannan na uku, menene amfaninsa ga baki ɗaya? Na farko, su al'ummar ƙasa kusan a yanzu ba canjin jam'iyya suke buƙata ba. Ba a buƙatar canjin jam'iyya A yanzu ba shi ake buƙata ba.
a yanzu. To me ake buƙata?
Yawwa, abin da ya sa
Me talaka yake buƙata?
Yawwa, talaka abin da yake buƙata kacokan shine canjin mutanen gabaki ɗayansu. Daga cikin mutanen da za a canja kuma har da shi Malam Nasiru El-Rufa'i.
Shi ɗin ma kansa.
Shi kansa yana cikin waɗanda mutane ake buƙatar a canja, ba jam'iyya ba.
A'a.
Yawwa, Eh, zai zo da mamaki wannan bayanin.
Wannan sabon fashin baki ba.
Yawa, mutanen ake ba a buƙatar su ci gaba da jagorantar ragamar al'ummar ƙasar. Domin me? Canjin jam'iyyar nan, canja shekan nan shi aka yi aka kafa gwamnatin da Malam Nasiru El Rufa'i ya mora. Kuma me ya baro shi tukunna? Ai mutane alƙalai ne kuma suna masa alƙalanci. Wani yana ji da kunnensa, wani kuma ya toshe kunnensa a bai yadda ya ji saboda yana da laifuffuka da dama.
Eh.
Canji shekan nan shi ya kawo shi. Wannan irin haɗaka haɗaka ita ta kawo shi. To da ta kawo shi kuma abin sai ya zo bai amfani al'umma ba.
Sauyin da aka yi? Na APC to tun daga na
Sauyin da aka yi daga gwamnatin PDP, yauwa, daga gwamnatin Jonathan zuwa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ba wata amfani da abin da ya amfani da al'umma har zuwa yanzu, illa bayan ci baya da ake da kuma sake samun azabtar da al'umma.
har zuwa yanzu.
To menene ya janyo Malam Nasiru El Rufa'i ya canja sheka da irin su Ahmad Baba Kaita da ake ta sanarwa? Shine abin da mutane ne sun sani, kowa ya sani, kuma kalubalen da ake jefa musu kenan shine cewa jam'iyyar sun ta hana su mukami.
To me yake? To zai zama da iya dalilin kenan?
A wannan shine babban dalili. Su kansu sun sani, shi ma kuma ya sani, sannan jama'ar ƙasa sun sani. Ba shi sa na ce ai ba canjin sheka ba ce matsalar mu. Babban matsalar mu shine canjin mutanen gaba ɗaya. Idan ka tattara yanzu mutanen da suke ƙoƙarin shiga SDP ko su haɗu, ka kirgo su gaba ɗaya, zaka ga cabinet ɗin Buhari ne, wanda suke gwamnatin Buhari ne, wanda suke ƙoƙarin da wanda suka shiga da masu ƙoƙarin shigo, masu ƙoƙarin bin Malam Nasiru El-Rufa'i, gaba ɗaya wanda suka jagoranci gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ne, yawan da wanda kuma ba a yi da su a yanzu.
Eh. Wanda suke cikin oh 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 to oh wanda kuma ba a yi da su a yanzu.
To tun da su ne, to a baya yanzu abin da muke nema, ba mu da buƙatar Allah ka wayar da kan talakawan ƙasar nan yanda muke fahimtar abubuwa, Allah sa su fahimce shi haka.
Amin.
Ba mu da buƙatar ka zo kana ce mana kai ka canja sheka, kai kaza kaza kaza. Kawai ka ringa gaya mana kai wane ne a baya, me tsakaninka da al'umma. Kullun kalubalen kenan.
Me ya kai musu?
Menene kai musu yanzu da kaga a can ba a yi ka baro gurin?
To amma yanzu saboda Allah, Malam Nasiru Rufa'i ba abin da zai nuna a ƙasan nan, ka kama tun daga ministansa na birnin tarayya Abuja da ake ganin ba a taɓa yin minista kamar sa ba, har yanzu ma da ake ganin Wike yana taɓuka abin ƙwarai. A jihar Kaduna ma ya sauya fasalinta.
Yawwa, ayyuka ai shi sa da ce maka ana magana talakawan ƙasa ne. Idan mu ba zai rufe ba. Na san Kaduna hanyar wucewa ta ce, Kaduna gurin bina ne ko yaushe. Tabbas ba za a ce bai canja fasalin garin ba, ya canja fasalin garin.
To ina matsala take?
Abuja na santa kafin Malam Nasiru El Rufa'i ya zama minista. Tabbas ya canja fasalin Abuja yayi. Me ya matsalarsa? Babban matsalarsa a fulanin ɗinsa babu talaka a ciki.
A tsarinsa shi.
A tsarinsa babu talaka a ciki. Idan kuma tsari ƙasar yadda kuma talakawa su ne mafi yawa, idan kuma tsari ba talaka, to mu har abada ba ma goyon bayansa, kuma ba za mu taɓa goyon baya ba.
Amma da aka gyara birnin tarayyan bai yi daɗi ta yadda talakan ma
Yawa, eh, a'a, wannan ai su ne suke jin daɗi da wanda suke ɗin wanda mawadata. Talaka yanzu ba rigima ake kullum a kore su ba, suna talla ana kama su ana ƙwace kaza ko?
Eh.
Yawwa, amma inda in ka gina talakan ka saman mishi da wani guri, ba sai ka ce kar ya zo garin ba, ba zai zo ba sai ka nemo shi. In ka nemo shi ma yana yaya zai zo. Amma babban matsalarsa shine a tsarinsa babu talaka. Kuma ko Kadunan ka je haka ne. Shi yasa zaka ga lokacinsa maganar makaranta, kuɗin makaranta yayi ta zuzuta shi, yayi nan yayi nan, sai ya zamanto daidai inda talaka ba zai iya yin karatu ba, wanda wannan karatun da irin wannan gatan shi ya kawo shi. So wannan yasa muke ganin wannan sauyin shekar kawai in dai shi ne ya ci gaba da tafiya, to Najeriya baya za ta ƙara komawa.
Yanzu misali a ce su Atiku Abubakar da duka waɗancan mukarraban shugaba Buhari da ka yi zargi duk sun dawo jam'iyyar SDP ɗin.
Eh, eh,
In aka samu canjin kana gaba za a gan shi a ƙasa ba?
eh, ai wato abin da ke akwai shine na daga cikin kuskuren da aka samu tun a baya lokacin da bayan an riga da an haɗa APC. Su kansu yanzu babban abin da ke gabansu su ƙwaci gwamnati su yi mulki.
Su SD su Malam Nasiru Rufai da su Atiku ɗin.
Duk su Rufa'i babban burinsu kenan. A ai ka ji bakin, za ka ji bakin su. Ai abin da ke akwai shine wane ne wanda ba a san shi ba.
Wane ne wanda ba a san shi ba, waye wanda bai yi ba? Abin da muke so yanzu, babu ruwanmu da ka zo ka ce mana jam'iyya ko kai dan arewa. Har in na jima lokacin ana cewa ga dan arewa, ga arewa, mutum kuma na san yayi kai yana yayi gwamnati yayi kaza, sai in jima kawai. Yanzu abin da muke so shine a ringa ce mana, ka ringa lissafa mana wane yayi kaza, shi yayi kaza, musamman kai ka kawo inda yake taimakan wanda abin da yake gagarar mutane.
Ba kabilanci ko yankin da mutum To amma siyasar mu ta kai wannan wayewar da za a ce ba addini, ba yanki, ba kabilanci?
Ba kabilanci ko yanki ba. Yawwa. To shi muke fata gaskiya.
Amma yanzu dai babu.
Yawa, yanzu babu, amma shi muke fata. Wannan maganar yanki da to kuma shi yasa su ɗin kaga saboda amfanin wannan a gare su, shi yasa kullum da shi suke amfani. Yanzu me kalmomin da suke bakin su yanzu? An danna arewa.
Eh, haka.
Ko? To wace arewa aka danne? Ku ce an danne ku koyan arewa da kuke karɓar mukamai, amma ba wata arewa da aka danne ku, kuka danna arewa. Amma ba wai Tinubu ne ya danna arewa ba, shine ni ban ganin bai da wani abin da za a ce shine yayi. Su dai yayi musu, amma abin da suka yi mana shine dai bai canja ba, shi ma shi yake yi. Amma wannan matsala ce tsakaninsu da gwamnatin shugaba Tinubu, amma ba tsakaninsu da cewa arewa babu ci gaba ko arewa babu kaza ko ƙasar ma gaba ɗayanta ba ta tafiya, duk ba shi ba ne. Tsakaninsu ne da wanda ya gaje su bai ba su dama ba. Amma batun talaka mai zai mora, wannan baya daga cikin lissafin su, kuma ba haka ji sun faɗa ba. Na haka duk in sun tattaru, Allah ya sauke, ba ma fata in suka yi nasarar karɓar gwamnatin daga hannunsa ma, abin da za mu ce shine baya aka koma.
Kamar ya?
Yawwa, baya aka koma, domin su ne na jiyan nan da suka kashe ƙasar, su ne na jiyan nan da suka hana al'umma walwala. To in suka damun sake koma wancan gurin.
To in haka ne, ya za a gyara kenan? Sai a nemo sababbin mutanen da ba a san su ba, su ma su zo su fidda kala yadda asalin su yake, ko kuwa?
Su ɗin dukkan su gaba ɗayansu a cikin nasu, abin da nake cewa shine ba wai ba sai ko baka nemo sababbin mutane ba. Abin da muke so yanzu ma'auni shine kowa ya ringa tsayuwa ya ce ga abin da ya taɓa rayuwar talaka, ya taimaki talaka ta guri kaza, ya taimaki kaza, ya yi kaza, shine abin da ya rage. Ba mu buƙata. Shi yasa zaka gani in akwai matasa, an yi maganar matasa, ni irin wannan abin ba shi ke rudata ba. Ka ce wai matashi ya zo, matasan muna kallon su, muna ganin abin da suke su ma wancan tsofaffin ma, kowane ɓangare ni na yadda akwai na kirki. Kuma sannan ba za a iya kafa tafiya da jagoranci ba face sai da masu nisan shekaru, sai ya zama su ne jagorori. To amma menene matsalar mu yanzu? Matsalar mu, ba mu da buƙatar ka ringa ambato mana wata arewa, matuƙar dai dama an yi da kai. Abin da muke so shine kawai kai din ka tashi ka gaya mana abin da kai wa al'umma a lokacin da kake riƙe da kaza, lokacin da kake riƙe da kaza. Wannan abun kuma da ka yi shi tabbas ya taba talaka, da kana faɗa mutane su fito su ce eh, tabbas mun yadda haka ne. Amma ba ka rushe al'umma ba, ka rasa dama ka dawo kana kuka, tunda idan muna rufe, kuma a da ana tausaya maka a ce zo a taimake ka, zo a taimake ka, sake samun dama ka wuce.
To amma zan so a daidai wannan gaba mu kalli tasirin da malaman addini ke da shi a ƙasan nan, kuma ana ganin cewa addini din yana taka rawa ƙwarai da gaske a siyasar mu ta Najeriya. Ta yaya kake ga siffar za ta canza a 2027?
Na maganar shi tasirin malaman addini.
Don kwanakin baya akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa, Sule Lamido, wanda ya yi irin waɗannan maganganun cewa malaman addini su ma ke da siyasar.
To, alhamdulillahi, wannan wani abu ne wanda za mu ce an samu matsaloli masu yawa. Malamanmu a cikinsu muke kullum, tare da su muke, malamanmu ne kuma da yawansu. Amma abin takaicin shi ne wanda suke ba da gaske suke ba su ne waɗanda suka wuce gaba. Wannan maganar na so ba a cikin wannan shirin za a ce mun yi ta ba, amma abin takaici ne wasu abubuwan da suke faruwa. Na farko, tasirin malamai duk yadda ake kallo har gobe yana nan kuma yana ainihin tabbata. Sai dai za mu ankarar wadda za mu shi ne in ya zama aka ce yau in ka ji malami na yaban mutum ya ɗauki wani akan ya ɗauki wani abu ya bashi ne, ko yana zaton zai bashi wani abu a karan kansa, to la haula wala quwwata, yau ba dan ya taimaki mutane ba, ba dan yayi wani abu da ya taɓa rayuwar mutane ba. To wannan shine babban hadarin da muke ciki. To wannan Matsalolin mafi yawa kaso kusan 80 daga cikin malaman social media. Ka san an ce malaman social media daban suke, su ne masu ambatan siyasa, wanda zai riƙe a mumbari ya ce gwamnan guri kaza mutumin kirki ne, yana faɗa mutanen jihar kuma suna ganin ga azabar da ake musu, ga fitina da suke ciki.
Amma daidai ne hakan?
Ba daidai ba ne ba.
Mutum ya hau mambari
Yawa, ba daidai ba ne gaskiya. Ni yana daga cikin abin da ban ɗauke shi gaskiya abu mai kyau ba, kuma ni ina zargin sa, kuma na san abu ne mai muni wannan mutum da wuya iya ba mu Allah amsa. Dai in dai dan wane da ya baka wani abu ne, kuma akasari mafi yawa, mafi yawa sai in an karɓa ne zaka ji ana kiran sunan mutum. Zan iya baka misalai masu yawa. Akwai mutanen da a shari'a ma ta ƙasar an tabbatar gurɓatattu ne, amma an samu wasu malaman suna maganganun yabo a kansu. Kaga wannan shine ci baya, shine fitinar da aka fuskanta.
Amma idan mutum ya tuba ko kuma watakila an kaɗa gangar siyasa, a irin daidai damar da ake da ita da ɗan siyasa zai kawo kuɗi watakila a yi aikin addinin da shi.
Haka ne. To ni Malam Umar, bari in ba da misali da kaina. Ni ba yabon kaina zan ba, amma akwai abubuwa musamman wannan ɓangaren ina fatan Allah ya taimake ni ci gaba da kiyaye shi.
To amin.
A rayuwata duk son da nake wa mutum, in dai a harkar siyasa yake yi, a rayuwata ina hawa mimbari, gobe ma zan hau mimbari na Juma'a.
Juma'a, eh.
To amma wallahi tun da nake ban taba kiran sunan wani akan mimbari ba, duk soyayya ta da shi. Wanda na fi so a 'yan siyasa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma baka taɓa.
Amma wallahi ban taba kiran sunansa ba, ko ba zan yi ba. Duk sona da shi wannan gurin na bashi wani guri ne na musamman. Amma zan ba da siffa, zan ba da misalai.
Kana cikin wanda suka yarda, cewa siyasa daban, addini daban?
A'a, ɗaya ne, amma wannan gurin sai ka kiyaye wata martaba da mutunci. Aya shine mutuncin yake ta zubewa.
Oh.
Saboda me yasa? Abinda za ka yi, abubuwan da ake shine ake turbutawa din, ba sai ai a cikin ta muke yin duka siyasar. Mutane waɗanda suke bin ka akwai wasu bukatocinsu da dama, ko mutane ne iri daban-daban. Ba a nan ba, akwai bigire da dama wanda nake yin maganar kuma na sha kan mutane har su fahimci yadda lamarin siyasar sa yake. To amma wannan gurin da ka ɗauki wani wakilci mai nauyi, a ce saboda tunanin wani zai baka wani abu ko ka karɓi wani abu daga hannun wani, ka zo kana ambatansa akan mambarin nan, gaskiya ni ban yarda da shi ba. Sai na biyu, karatun littafi. Mutum yanzu misali kafin program nan daga tafsiri nake, ban yadda in ambaci sunan wani a nan gurin, amma zan yi bayani da zaka gane da kanka tunda masu hankali da suke zaune, wane ai kaman wane mutumin kirki ne, wane yawa. Ina da ɗalibai sama da 200 a islamiyya da 50, ban taɓa zama in ambata mun sunan wani ba. Kai hasali ma ni a ka'idar da ɗaukar makaina shine in a irin wannan bigiran ne, to har Tinubu addu'a nake masa ya kuma ya yi daidai, kuma ya gama lafiya a irin wa'annan bigiran.
ya shiryu,
Abinda na ɗauka kenan, amma ban ɗauke shi gunda zan zagi wani ba ko in yi wata magana dan na burge wasu ko dan wani ya biya ni, wallahi ban ɗauka ba. To ni da gaskiya da daga cikin haɗarin da nake ganin an shiga ciki a harkan malamai da siyasa. Amma mu siyasa dumu-dumu ita muke yi, amma kuma ba ma saka ta a cikin nan gun ya zama kai tsaye maganar ta muke dan mu burge wani.
To amma akwai yiwuwar za a iya gyarawa?
Za a iya gyara din an ga dama. Ai akwai manyan malamanmu da suna siyasar amma ba sa irin wannan. Suna yin ta sosai ka'in da na'in suna yi, amma sun kiyaye wannan matsalar, ba sa binta.
Amma me yasa malamai ke kaucewa takara kai a tunaninka?
To abin da ke kawowa malamai suke kauce matakara shine jam'iyyu ne matsalolin takarar.
To
Shi yasa ake kauce mata. Sannan abin da ya janyo jam'iyyun suka zama haka, kaga daga ciki matakin farko shine wannan maganar canje-canjen shekara yana daga ciki. Yanzu idan aka ce maka yau malami yana son zai yi takara, ba magana wai kuɗin fom ba, duka ai za a samu kuɗin da za a sai fom ɗin, za a samu yadda za a yi wannan. To amma tukunna da yawa daga cikin abin da muke ciki shine da yawa ba su cikin jam'iyyu. Da yawa wasu, da yawa malamai ba su cikin jam'iyyu.
Wasu ma na kyamar ma
Yawa na kyamar jam'iyya din, amma kuma suna yin siyasar. To ita kuma takarar ba za ta yiwu ba sai da jam'iyya. Shi yasa mu muna da jam'iyya kuma muna yin siyasar, akwai waɗanda muke bi. To in za ka yi takarar za ka yi ta, to amma baka cikin jam'iyya da sauransu. Kuma yanzu mun zo lokacin da da wuya wasu su ɗauko ka su ce zo ka yi takarar.
Saboda yawa, saboda kanmu da muka samu ciki. To ni ina ganin na daga cikin abin da naga cewa malamai ba sa ƙoƙarin su yi takara, illa inda in guri ya cushe ɗaiɗaiku a ce wani ɗin zo. Sai dai wannan appointment da ake bayarwa, an masa kwamishinan kaza, kwamishinan ma za ka zo ka samu da yawanci ba na kirki ake yi ba. Saboda me yasa? Tun a siyasar ba su zo sun yi abubuwan, an yi abubuwan da su ba. To su kuma waɗannan yawanci masu hawa social media ɗin, malaman da suke wannan abin da yake, yadda za ka fahimci su kasuwanci suke yi, kamar yadda su Rarara kasuwanci ne suke yi da wayannan sauran mawaƙan, su ma yawanci ba duka ba, da yawa dai, amma kasuwanci ne. Tunda me yasa? Misali, in baka misali, malami yana jihar Nasarawa, abin da ya kamace shi a yanda ake tsarin siyasa shine cewa ya tsayu jihar Nasarawa nan ne ya ga waye zai zama gwamna, waye zai zama sanata, a nan zai tafa fitukarsa ya ta fama. In an ɗago kuma, sai in mutum shugaban ƙasa yake nema, to yana da haƙƙin, yana da dalili daga Nasarawa ya saka baki a maganar wani wanda yake daga Legas zai takarar shugaban ƙasa. To amma menene matsalar? Yana Nasarawa yana malami.
Zai yi maganar Kano.
Zai yi maganar gwamnan Kebbi, zai yi maganar gwamnan Kano. Saboda Allah, wannan ya kamata duka mu waye. Shi kuma gwamnan da yake, misali gwamnan Jigawa ko Kano ko Kebbi ko Katsina, shi kuma su suka fi sanin shi wane ne.
jiharsa su suka fi
To sai kuma shi kuma jin hakan, tunda zai ga Allah wannan ya shahara a social media ya kaza, sai kuma ya kira, sai ya ɗauki kuɗi ya bashi. To wannan abin Yana daga cikin abin da ke ci gaba yanzu da lalata al'amura, kuma yake janyo wa malaman suke dan domin yanzu in ka ci gaba kana kiran wani gwamna kana cewa ai gashi nan a jihar sa kawai dan wancan irin bukatun, su kuma 'yan jihar daga lokacin ka ɗora ƙiyayyaka a cikin ransu.
shi ma yana rura.
Duk abin da zaka faɗa na gaskiya na karatu, to a gurin su yanzu ba gaskiya ba ne, saboda ka mutumin da ke cutar da su Yawa.
ra'ayinsu ba kenan. Ya, amma in ya dace da ra'ayin waɗansu.
Yawa, in ya da wasu dama dole za a samu wasu ya da, amma mafi yawa zaka samu la'alla suna cutuwa, sai kuma suka ji kana yaba shi. To shi yasa zaka ringa bi, in kana bin ai irin wannan malaman, zaka ga suna cewa haba malam, da yake dai ba a jihar kake ba, amma mu muka san azabar da muke ci, mu muka san abin da ake mana, mu muka san kaza, mu muka san kaza. To su kuma tun da dama damuwarsu a ji a faɗa ne, to sai kaga an kira shi, mala akwai kujerar haji, yana can zai tashi, mala akwai mota a kai masa, mala akwai kujerar umara, akwai ga miliyan kaza nan kai kaza, an yi kaza, gashi nan ai kaza, makaranta ta a gari yana Kebbi, shi makarantarsa tana Nasarawa, gwamnan Kebbi zai gyara makarantarsa a Nasarawa. Kaga akwai gwamna a Nasarawa. Makarantu nawa ne, misali nake badawa, ba ina nufin gwamnan Kebbi din ba ne, makarantu nawa ne a Kebbi Islami wanda suke buƙatar taimakon ka kai gwamna?
Amma an ɗauka.
Amma ka ɗauka saboda kawai wani ya yabe ka daga wani jiha, ka ɗauka ka bashi. Wannan zalunci ne wallahi. Shi wanda ya karɓa ya yi zalunci, kuma wallahi wanda ya bayar zalunci ya yi, domin dukiyar al'umma ce. Abinda aka yi maka, idan malintan ne, akwai malaman da a garin sun fi ka amfani, su suke ladabtar da mutane har suka hana masu wa gwamnan tawaye, su suke karantarwa a zaure, suke kaza, suna nan cikin yanayi. Amma wallahi su in ka ba su 200,000 sai su shekara suna ma addu'a, kuma su ci da iyalansu gabaki ɗaya. Amma za ka ɗauko wani daga can wata jiha ka zo ka bashi miliyan 2, miliyan 3, wannan zalunci ne wallahi. Na haka masu wannan ɗabi'ar muna fatan su ji tsoron Allah su daina.
Eh, to amma mu dawo kan ita kanta sauyin shekar.
Na'am.
Ba misali kayi bayani a dunkule cewa ta iya yiwuwa su samu nasara, kuma ko sun samu nasarar ba za ta sauya zani ba. Amma kan akai haka, me yiwuwar za a iya samun nasara? Don wasu suna ganin kamar shugaba Tinubu ya zo ne fadan ya zauna, in ba sa'a ba ma in ya gama wa'adi na biyun ma watakila ya zo da wa'adi na uku.
To wannan duka hasashe ne a cikin siyasa da ake yi. Abin da ya sa ka ce magana ba ta canja zani ba, ko kuma wani tasiri za ta iya yi, akwai tasiri da za ta iya yi. Tasirin shine har yanzu maganar da muke shine har yanzu talaka bayan Allah da ake cutar su har yanzu ba su sha jin jikinsu, kuma an hana su su waye din ne.
To ta wani
Amfani da ake ta hanyoyi daban-daban, da hanyar malaman nan da na kama maka, da hanyar mawaka.
Da kuma raba shinkafa. Ok, to
Duka ai abin da ya janyo wannan abin yake faruwa na a bada taliyar, a bada wannan yar shinkafar, duk wannan rukunin ne na yabon ƙaryar da ake shi ya janyo wannan. To abin da ya sa abin zai tasiri shine yanzu ba wai dan kuɗi dan komai ba, ai kowa ya sani tun da aka kafa APC aka shiga cikin tsanani, komai yake yin gaba, abubuwa suke wa talaka wahala. To a yanzu ma Kaga ita wannan gwamnatin da ta yadda tsarin kullum har alfahari take, tsarin da ta kawo shine tsari ya kuma yi kyau. A daidai lokacin da mutanen da aka sawa tsarin suna kuka, kuma ba ran da za su bar kukan. Ana cikin an yi maganar subsidy ko ana cikin wahalarsa, ana siyan mai ana kuka. Duk wanda ya je gidan mai zai siya mai, yana bada kuɗin yana kuka, za a dura masa man. Sai aka zo aka ce maka akwai tax. Yanzu wayar kan nan da kake amfani da ta, duk yanzu duk ƙasar nan ko ina kowa amfani yake da waya, akwai data, akwai kuɗin kira, dukkan su aka lafta kuɗi. Kuɗin kan nan da kake dan transaction ka tura gida, yanzu iyayenka zaka tura musu, misali yanzu sallah ta zo, mu nan da muna nesa, to la'alla in ba mu samu zuwa ba, to da Allah akwai 50,000 zan turo muku, ku sai kaza, ku sai kaza. A cikin 50,000 ɗin nan zaka samu la'alla su mutane ne dattijai a ƙauye, ba su da komai, ba su da account, sai ka tura mu wani tsakanin nan da can, sai kaga kusan 2,000 ta mutu kafin a karɓi 50,000 ɗin nan akalla. Kaga nan me an sake azabtar da kai, kuma duk wannan lokacin ake ta ƙara wa'annan abubuwa ɗin. To ana cikin wannan kukan, ana kukan man fetur ne, sai kuma wa'annan abubuwan suka zo suka shigo na tax nan da ake ta rigima a kansa, ana ta rigima. To kaga ba su da ikon gyarawa, ba su da wannan ikon. To wannan abubuwan duk wanda ya zo zai adawa dama da shi zai yaƙi. Kuma su suna ganin yana daga sun buɗe ƙofar da za a yaƙe su ɗin.
Kuma sun buɗe ƙofar da za a yi
Sai dai abin da nake cewa, da a ce duk da na ga da yawa suna kalubalanta, da a ce za mu gane duk mutumin da aka tuko waccan tafiyar da shi ya yadda cewa tafiyar ta daidai ce ta Muhammadu, ta shugaba Muhammadu Buhari, aka zo aka shigo wannan, aka zo aka ci wannan zaɓen, da bai samu bane ya koma gefe ya zo ɗauko rigima, to kar mu yadda da shi, kar mu yadda da shi. Ai ƙasar da jama'a da yawa, wayannan ba duka duka ana maganan mutanen da ba su kai 200 ba ne su asali manya-manyan. A to ana magana ba su kai 200 ba, amma ana maganar mutum miliyan 250. To kaga kenan me, in ba mu yarda da su a cikin miliyan 250 nan kenan fa akwai wasu mutanen wanda kuma za su iya yin abin da ya kamata. To abin da ya kamata shine cewa in ba mu yarda da su ba, amma kuma a yanzu a halin da ake ciki da kai na ce maka za su iya yin nasara, tunda ita wannan gwamnatin ta yarda da tafiyar da take, ta yarda daidai ne. To mutane fa ba su yarda daidai ba ne ba.
Eh, ko da bata yaddan ba ma dai tana ikirarin za ta gyara.
To za ta gyara, amma ba wannan ba, bata ce za ta mai da subsidy ba, bata ce za ta janye tax ba, duka wani abu ne wanda ta bashi a matsayin cewa abu ne yana
Amma ina ga bari mu je hutun rabin lokaci, tunda ya dace ma da daidai lokacin da zamu tafi. Idan muka dawo zamu kalli wasu bangarori din, har ma da zamu shiga jihar ka ta Kano, zamu ga yadda al'amuran za su iya kasancewa a dai hasashen 2027 ɗin.
To Allah ya sa.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan siyasa kuma malamin addini, wato Muhammad Abdullahi Ajingi, inda muke duba guguwar sauyin sheka da kuma hasashe akan shekarar 2027 da ke tafe a Najeriya. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan guguwar sauyin sheka da kuma hasashe kan 2027 da ke tafi tare da ɗan siyasa kuma malamin addini, Ustaz Muhammad Abdullahi Ajingi. Barkanmu da dawowa daga To mu fara kallon ko kuma mu kalli dambarwar siyasar ubangidanci da ke faruwa a jihar Rivers, da kuma in baka manta ba a watannin baya an ɗauko irin wannan kamfe na cewa Abba tsaya da kafafunka, har ma daga bisani ya fito shi da kansa ya ce ba zai ci amanar ko ba zai butulci ga Dr.
To barka ka dai.
Rabiu Musa Kwankwaso ba. Shin akwai bambanci tsakanin irin wannan takun saƙa ko kuma Sanya gwamna cikin aljihu na Rivers da na Kano?
To, alhamdulillah, abinda ɗan gwargwadon sani da nake gani akwai bambanci. Duk da a siyasar jihar Rivers, ɗan abin da na sani a fiyar da yake ɗan a fili ne kaɗan. Na farko, tun da tana can nesa da mu, kuma sai iya abubuwan da suke fitowa a kafafen yada labarai da sauransu wanda za ka gani. So sai kuma a dunkule siyasar ubangidanci. Shi a har kullum ana yin maganar cewa wani ya zama ubangidanka kaza kaza kaza, dole ne, ba zai yiwu ba. Ya kaga ɗazu Dole sai da ubangida.
Sai dole.
Ɗazu da aka tambayi shi Malam Nasiru El-Rufai, ba ya kaucewa abin ba da a hirarsa da BBC ko? Amma daga baya da ce yana da ubangida, yana da iyayen gida ma, ya ce wannan gaskiya ne. Duk wani labari da ka ji ana yi ba haka bane, wannan dole ne sai kana da mai gida. Yauwa, kana da mai gida. Kuma ni ba na goyon bayan mutum a abin da ba za ka iya kaiwa ba sai da shi. Allah zai kai ka, amma Allah yana tada wasu mutane ne da wasu ta ƙarƙashin wasu. Duk wanda ya sanadin ka kai, to yana da kyau abubuwa da yawa ka kiyaye alfarmarsa. Akwai hanyoyi da yawa da za ku iya ku zauna lafiya. Ni ta shi sa in ce ta jihar Rivers ban abin nan ɗinta ba sosai da sosai, duk da an yi maganganu da yawa ƙarƙashin abin da ya faru.
Kai baka yarda da zargin da ake ko kila Wike akan son zuciya yake son Fubara sai ya yi masa biyayya, ko dai shi Fubara ɗin ne ke yin butulci?
Yau wato abin da ke faruwa shine ai shi Fubara ya san dama dole wa Wiken biyayya.
Eh, ya sani.
Yawwa.
Amma ba ta wuce kima ba kuma ta wuce kima.
A'a, ai kuskuren shine ya yi a daidai lokacin da dama wannan matsalar dole in ba dace ba sai ta cinye shi, don ta ci shi sosai. Don duk kasan nan yanzu ba wanda ya kai shi tashin hankali a cikin shugabanni. Yawwa, to ya yi a daidai lokacin da bai gama shiryawa ba. Da ya gama shiryawa ne, amma ni yadda na ce maka ni a tsari na, shi yasa ko Malam Nasiru Rufai duk inda muka haɗu ana magana zan faɗa kai tsaye in ce ba na yin sa a siyasance, amma abin da Uba Sani ya yi ni a wuri na ɗan adam ne gaskiya ba daidai ba ne, kuma wallahi wulaƙanta ne, kuma rashin kunya ne. Don domin me? Mun san yadda aka yi dai abin da ya bayyana mana a fili. Yawa, shi ya taimake shi, shi da kansa ya fito ya yi ta jawabai, hatta mallakar gida a Abuja da kaza. Kaga wannan ka faɗe shi matsayin mu na yan arewa na yan kaza. Ai ko zuwan shugaba Tinubu na daga cikin abin da wasu manyan suka yi magana a APC, shi Malam Nasiru Rufai yana daga ciki, cewa an yi alkawari da shi in aka yi za a ba shi dama ko? To kuma a matsayin mu na yan arewa da aka san mu da girma da dattijantaka, bai kamata a hana shi daman ba. To idan ka bar su a jam'iyyance gaskiya ne. To mu kuma idan muka ga bai mana ba, iyakaci me zamu yi? Sai mu je wata jam'iyyar, sai mu zaɓi wani a wata jam'iyyar. Amma a nan jam'iyyar ka'idar kenan, tunda kun yi haka da shi, to abinda dattijantaka ta nuna ki na taimake ku, to ku taimake shi, ku saka masa da alkhairi. To bai kamata mutum ya maka alkhairi ka saka masa da sharri ba. To wannan na Rivers shine yasa ni inda naga kuskuren sa kenan. Su kuma kaga tun da ba bari za su yi ba, su ma za su dole za su ɗauki fansa saboda suna ganin abin da suka yi masa. Sai kuma ita Kano, kaga Allah ya tsallakar ya kiyaye da abin da aka yi nufin ya faru, saboda dama wanda suka so ya faru din ai ba nufin alkhairi bane. Duk inda kaga ana ƙoƙarin hakan ta faru, ba wai nufin alkhairi ake yi ba, ba alkhairi ake nufi ba. Duk sanda kaga wannan wasu suna son a yi, karka ba wani alkhairin da suke nufi, kawai suna neman dama ne da yawa. Akwai wannan sai ana rikicin nan suke samun dama, sai ana rikicin nan suke samun kuɗi, suke yin abin da suke so. To don hakan ana zaune lafiya bai musu daɗi ba tsakanin na saman wane ɗin da shi wanan da yake kan ragamar.
To akwai matsalar da take ƙasa a jihar Kano ɗin ma, baya ga babban ƙalubalen da ke tunkarar jam'iyyar NNPP ɗin, wato na APC, wacce take da shugaban majalisar, mataimakin shugaban majalisar dattawa, take da shugaban jam'iyya na ƙasa, ga kuma rigima cikin gida da ya bullo har ma ta kai ga dakatar da 'yan majalisa uku.
Na'am. To ita a rayuwa duk lokacin da ka kafa harka ta nasara, wayan ce nasara ba ta samuwa sai da ƙalubale, sai ya fuskanci ƙalubale da dama. So Wancan da mun dan tattauna maganar waɗanda aka dakatar da su, tunda an dakatar da su kaga an faɗi kuma laifuffukan da suka yi, kuma tabbas laifi ne a kowane irin rayuwa ma. Shine abin da na faɗa ɗin muka ga na gama faɗa yanzu. Bai kamata mutum ya taimake ka a ce kuma za ka saka masa da sharri ba, bai kamata ba.
kuma ka zo
Din dai ka yadda mutum akwai taimakon da ya maka, to ya kamata ka saka masa da alkhairi. Ko da ya biyo ka da wani abu, akwai hanyoyin kaucewa abubuwa da yawa wanda za ka sa na abu ba zan ba, ban yi shi ba, na san abin mai cutarwa ne, ba tare da kuma yawa na yi tawaye ko na maka kaza ba. Ka kan barin baka misali da Kano. A Kano da aka samu wannan matsalar, shi yasa na daga cikin gaskiya kullum iyayenmu, ba ina abin nan bane, amma mutanenmu na ƙauye, kuma wannan ina kira har zuwa ga gwamna, shi injiniya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ringa kulawa da mutanen ƙauye, suna da riƙe amana. Amma malam, mutane da ba su san alkhairi ba, ba su san amana ba, su san mutunci ba, da yawa a cikin birni suke. Idan ka lura, duk masu bijirce ma gwamnati, mutum ne zaka samu wanda bai da miliyan 1 da yanzu an bashi 2, an bashi kaza, amma yana jin labarin wani yana ganin sa aka ce zo a baka miliyan 2.5, sai ya zagi wannan mai miliyan 2 da ya bashi, sai ce ya rabu da shi. Wannan mutumin ƙauye da yawa baya haka. In kai wa kuma sannan duk miliyan 2 da zaka ba mu kuma wannan mutumin na cikin na nagari, musamman masu irin wayannan ɗabi'u din, in ka ba wa mutum 10 ita a mutanen ƙauye, to da shi da danginsa wallahi ko laifi kai ka zo ka gaya musu ba su yadda wannan din yayi laifi ba. Mutanen ƙauye suna da riƙe amana.
To amma kuma za a iya riƙe su a matsayin turakun nasara su kuma?
Ai su ne tura, ai daga su ake turakun nasara. Ai duk zaɓen yawancin sa wa'annan bayan Allah masu riƙe amana su suke yi. Wayannan duk yan hayaniyar da kake ta ganin su nan, sun shiga Freedom, sun shiga Pyramid, sun je Dalayar, sun je ina ne, wallahi yawancin su dukkan su kawai amfanin shine sojojin baka ne. Amma wallahi malam, ko a gidajen su da yawan su ba su da mutunci, dan akwai abin da suke yi inda suna da mutunci, wallahi kana cewa za ka yi shi, wani a danginka zai ce maka wani wannan ba daidai ba ne. Haka muka sani. Zan baka misali, lokacin da aka yi shari'ar mu ta kusa da ƙarshe, ta kotun mu ta Kano, ta kusa da ƙarshe, ta kotu wacce aka yi ta nan aka yi ta Kaduna, ta kusa da ƙarshe da aka yi ta wannan a Court of Appeal.
Ta kotun Shine kotun ɗaukaka ƙara.
Da kotun ɗaukaka ƙara, ran Juma'a aka yi. Ai ranar da na san cewa tun da mun ga abin da ya faru a tribunal ɗin nan, to da na san cewa za a yi wannan hukuncin, ban san dai me za a yanke ba. Tun daga ranar Alhamis sai na rufe magana social media, ba na sauraron ta, saboda washe gari zan ba da sallar Juma'a, kar wani abu ya zo ya shiga cikin zuciyata har na je in yi wani abin da ma wata ƙirshe dan ya shigo min.
har ka je ka
Da na rufe kuma sai ranar sai na rubuta huɗuba a kan zalunci da taimakon azzalumai da ƙarshen azzaluman. Sai na je ne huɗuba a masallaci. Ashe ina huɗuban nan lokacin an yanke hukunci, an sake tabbatar da soke zaɓen Abba. A'a, ina gamawa na fito na shiga ofis, to akwai wani sai ya shigo. Da ya shigo yana son iji na yi masa wata magana. Da ya shigo muka gaisa dai, na ga yanayinsa dai akwai abin da yake so ya ce. Da bai ji na ce komai ba sai ya shiru ya bari. Can ina zaune sai wani ya sake zuwa. Da bai ci na ce komai ba sai ya bari. Da wani ya zo na uku sai ya ce min, "Malam, ashe haka ya faru?" Tun da an riga da an san ni, an san abin da nake. Sai ce, "Me ya faru?" Aka ce, "Ah, baka sani ban." Ce, "Wallahi ban sani ba." Tun da na fito ɗin ma ban buɗe waya, ban buɗe ba, ban duba ba. Sai ce
amma kai dai ka fi jin dai cewa an yi zalunci.
Yawwa, to a'a, ai ban san abin da zai faru ba. Sai ce ma ai an sake tabbatar da hukuncin nan na kaza kaza na Abba. To sai na ji gaba ɗaya raina ya ɓaci, na shiga wani yanayi. To nan dai na bari muka bari. To da na fito bayan an sami 'yan kwanaki, wallahi sai wasu suke ce mu ai sun san huɗu ban nan da ne akan wannan abin nan, kuma wallahi ban san da abin ba, ban san da shi ba, ban san za a yi shi ba, ko ni ba na yi ne
kawai. A daidai lokacin da ake huɗu ban ma aka yi hukunci.
A lokacin aka yi, ni ina masallaci lokacin abin ya faru. Sai aka zo, to ka game, sai wani yake ce min abin da yasa na kawo wannan, tunda ka samu wanda zai ringa ce maka in za ka yi abu, ce maka wani ba daidai bane. Sai wani yake ce min, "Amma da ban so kai haka ba." Sai na ce mishi, "Wallahi tallahi ban san ma abin da ya faru ba kafin wannan, har wannan hudubar har na yi ta har bayan ta ban san abin da ya faru ba, kuma ba a ban labarin cewa ga abin da zai faru ba, illa iyaka na san dai abin da aka yi a farko."
Sai ce min to wallahi ya yadda. Kaga menene inda yin ne kenan zai ce min gaskiya bai kamace ka ba. To shi yasa wa'annan abubuwa ne wanda irin wannan da suke yi bai kamata ba. Kuma gaskiya yana nuna alamun cewa mutum shi kadai yake rayuwa bai da na gaba. Duk wanda kaga yana wannan ya fito ya tsitsine wa ne, zazzagi wa ne, sa mu wani suna, to wani magana ne ba shi da na gaba, shine yake rayuwarsa haka.
Na'am. To amma yanzu ba za mu iya cewa kamar matsaloli ko barazana sun tunkaro jam'iyyar NNPP ba, ga 'yan adawa daga waje, ga kuma rigimar cikin gida, wannan zai haifar da ɗa mai ido a wannan zaɓe na 2027?
To wannan dole za ka zubar kuma za ka ɗiba.
To.
Dama akwai waɗanda ba su tare da kai, buƙata ta kawo su. Ka san ita tafiyar abu da yawa da mutane wasu ba su gane ba shine, misali tafiyar Kwankwasiya, akwai 'yan asali, su ne irin wanda ka ga kwanan nan an ɗanta da ƙura ko sun je za su dawo. Shi yasa wasu zaka ga sun tafi ba ma magana a kansu, amma abin da muke cewa shine su ringa kare mutuncinsu da maganar abin duniya, ba mutunci a ciki. To akwai 'yan asali wanda suna nan, shi mai girma gwamna ya san su, kuma jagora shi ya fi kowa sanin su. So don haka ire-iren su, kamar misali ire-iren su Kawu Sumaila, dama sun zo ne buƙatar da ta kawo su kenan.
Su kasuwar buƙata ce.
Yawwa, ta kawo su, kuma mun san da hakan, amma aka ɗauko su. To don haka idan aka ce ba su tuba ba sun dawo, to kuma still za mu sake samun wa'yansu makwafinsu su shigo ɗin kuma a sake yin nasarar.
A sake nasara.
Yawa, Dole za ka zubar da wasu ne, dole za ka ɗebo su, haka ne dole za ka ɗauka. Dole wasu sai ka rabu, dama abin da zai faru kenan. Wasu kuma dole za ka me, wasu kuma dole za ka ɗauko su, za su zo, su kuma lokacin za su zo.
To amma yaƙin cikin gida da na wajen ba zai yi wa jam'iyyar yawa ba, duk da dai a ita APC kanta ma ana tunanin akwai wanda za su iya ficewa.
Yawa, shine yawa. To abin gabar da nake kawo kaɗin kenan, cewa ita kanta jam'iyyar APC ɗin tana da ƙalubale sama da na NNPP a Kano.
Wajen takara.
A wajen takarkaru da yawa ma.
Ba ma na gwamna.
Ba ma na gwamnan kaɗai ba, takarkaru da yawa tana da ƙalubale, kuma ita tana daga cikin ita ba za ta iya shirya kanta ba. Kaga babbar illarta a Kano shine, babbar illarta ba ta da jagora.
A'a, shi Ganduje ba jagora bane?
Yawa. To ai inda Ganduje jagora ne, akwai abubuwa da yawa da suke kuma a cikin jam'iyyar ne da ba su yi ba. Yanzu kaga abin da ke faruwa shine, akwai abokanmu da yawa da nakan gaya musu cewa bambancin abin da yasa muke kallon nasarar mu kenan sama da taku. Na farko, a NNPP, ko ka ce kai tsaye ka ce a Kwankwasiya, in a Kwankwasiya ne da yanzu ba a maganar wani ɗan takara in ba Gawuna ba. Amma yanzu da Gawuna da magoya ba har sun fito sun yi kuka, sun san takarar ta fara fin ƙarfin su.
Wato da NNPP ba za ta ƙyale su da su.
To ba tsari kenan. Ba za a bar su ba, kuma ba za a canja su ba. Ai kaga misali, ai ba haka akai an yi ta faɗa ma cewa za a canja, za a canja shi, amma yadda za a nuna ma tafiyar mai tsari ce, ba kuma canja shi din ba, tunda dai ba shi ya butulce ba, ba shi ya bari ba, sai ba a canja shi ba, aka zo aka yi takara aka ci su kuma daga ciki abin da ba zai yiwu ba kenan. To idan bai yiwu ba, duk da wannan wata dama ce karin buɗe musu masu gane wasu abubuwa. To na bayan wancan su kuma ba su yadda da wancan din ba. Shi kuma wancan na bayan, misali shi deputy senate, suna yana ganin shi yanzu kuɗinsa ne hujjarsa.
Amma yana aiki.
Eh?
An ce yana aiki.
A'a, Shi aiki wannan ai aiki abu ne wanda yake na ba za mu iya cewa gashi mun tabbatar ba aiki wa inna iri da kaza da kaza, ai mutane su za su yi wannan alƙalancin, su da za su yi zaɓe. To wannan na daga cikin abin da yake babban ƙalubale a gaban APC. Yanzu kaga ɗan takarar Gandujan daban, shi kansa Gawunan yana nan, jama'ar su suna nan daban, sannan shi Barau yana nan daban. Mutanen Barau suna ganin Barau ne jagora. Ka gane ko? To wannan matsalar ita ce wacce take damun APC. Yasa mu APC ba ita ce matsalar mu ba, ita APC ce har yanzu ta Kano take ganin mu ne matsalar ta. Ko barin baka misali, in ka kula kullum ba su da damuwar da ya wuce su karɓi dan Kwankwasiya, saboda in ba su karɓi dan Kwankwasiya ba, ba su da siyasar, ba mutanen. Don haka ba za ka iya yin siyasar ba, dole sai in ka karɓi yan Kwankwasiya.
To amma ba karya lago ba ne?
A'a, ba wai karya shine na ce maka ba za su iya yi din ba ne, suna son sai sun karɓi yan Kwankwasiya. Kaga in ka lura za ka ga a Kwankwasiya, a gwamnatin NNPP din, ba a damu da cewa sai an karɓo yan APC din sosai ba. Amma sun ka kula kullum tun daga Ganduje, yawwa, kullum cikin wannan aikin ake, ba a samu nasara ba kuma.
Sai an cire wani jar hula.
Amma abin da yake faruwa shine su kansu sun san a can jama'ar take.
Don haka dole sai sun ɗebo daga can za su gina gidansu. To don haka wannan ƙalubalen muna kallonsa kuma mun san ta inda ake fito masa. Yawwa, shine mun san akwai shi amma muna kallon sa. Ita kuma wannan ta cikin gida ta riga da ta faru kuma an yi maganinta. Maganinta tunda an dakatar da su ya rage musu yanzu. In sun canja sun gyara, magana ta kare, su zo a abin da aka a yafe musu. In ba su gyara ba sun ga hakan shine fi musu, to kaga ƙarshe me za su yi? Dole dole za su neman makansu mafita. To kuma irin wannan rigimar akwai wasu dama aka bar su aka kawo ka, wasu suna nan suna jira.
To amma a daga ƙarshe, a hasashenka ana ganin kamar Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai yi wahala su bar jam'iyyunsu su tafi wata haɗaka. A muddin ba a yi haka ba kuma ana ganin akwai aiki mai yawa wajen kawar da jam'iyyar APC. Kai ya kake kallon nasarar a tasirin wanda zai iya lashe shugaban ƙasa a nan gaba?
To Malam Umar, shine dai har yanzu maganan mu ta farko wacce ne akan canja shekar su Malam Nasiru El-Rufai. Maganar su shi jagora da shi mai girma Peter Obi su bar jam'iyyun su tafi shine wannan ni gode musu nake, ya nuna suna da manufa kuma suna da tsari.
Ko da ba za su ci ba.
Ai abin babban kuskuren shine, shi yasa na ce maka su wa'annan yan su zo su ƙwace gwamnati ne su yi mulki. Dukkan su kaje ka samu.
Su kuma waɗannan masu
Yawa, su kuma waɗannan masu manufa ne, sun tsara ne akwai abin da za su yi. To idan wa'ancan ba su sauko daga matsayinsu na cewa kawai a kwaci mulki ba ne, yanda mulki za mu yi ta kwata, za mu yi ta kwata ana kwacewa.
Amma ba canji.
Ba canji, za mu yi ta kwata ana kwacewa. In kuma manufa irin ta surfa ce da sauransu, sai ka ce Tinubun ya ci gaba da mulki ya gama, kuma a zo a yi wata siyasar wani ma ya zo ya karɓa. Dan ba wani canjin da za a samu da mu koma baya, wanda shi din a haka mun riga da mun gani, da mu sake shiga hannun waɗanda aka yi da su din. So don haka wa'ancan ni a hakan yabansu nake yi, kuma su sake riƙe matsayinsu. Duk wanda za a haɗu, a haɗu akan manufa ga abin da za mu gina. In mun zo Allah ya kaddara mun karɓi gwamnati dama da tsarinmu, in ba mu karɓi gwamnati ba mu sake tarawa gaba. Amma in dai za a karɓi gwamnati akan mu ƙwace gwamnati ne, to ba nasara, kuma aikin banza ake yi, siyasar ba ta yi ba. Amma in akan manufa ne, mu zo mu faɗi tsare-tsaren, mu faɗi kurakuran da inda gwamnati wannan fulani ta ɗauka na tsari a ƙasa bai yi ba, mu ga tsarin mu, ga tsarin mu tabbas, kuma da shi muke tafi kuma a ƙasa. Kowa ya san a abubuwan da muka yi a baya mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, kuma za mu yi a ƙasa gaba ɗaya. To wannan shine. Amma ba wai shikenan wani ne za mu zo mu kwato gwamnati daga kudu ta dawo arewa. Ni duk wannan ne dama ni tuni bana cikin sa. Za mu ƙwace gwamnati daga hannun wane dan Kirista ne ta dawo hannun musulmi, ni bana cikin sa.
Amma kai kana goyon bayan a yi ta gwagwarmayar kwankwasiyar ko da ba za a karɓi mulkin ba?
Eh, ai shi karɓan mulki, ita gwagwarmaya tana da rana.
To.
Ranar ta shine rayuwar nan da muke, babban abin da muke so mu shine idan ba mu nan gida goban mu, idan ba mu nan a ringa ambato wani abin kirki da muka yi.
Kamar Malam Aminu.
Kamar su Malam Aminu Kano. Kaga ba su kafa gwamnati ba, amma da yawa sun kafa gwamnatin ba su kai su daraja da suna ba. To wannan shine fatan rayuwa. In kuma Allah ya kaddara zaka kafa gwamnatin, sai dai kai ta addu'a Allah ya sa manufofin naka ka cimma musu. Amma yawanci abin da ba a ganewa kenan, da yawa wasu nakan waya musu da kai, kuna cewa kafa gwamnati, kafa gwamnatin nan wani abu ne wanda shi ake buri, amma ba a ce ko a mutu ko a rai ba. Abu ne wanda ake taho da shi akan tsari kuma akan sa ake tafiya. Don haka ba wai shine in muka ce iya burin mu kadai mu kafa gwamnati ne, ba nasara ce za mu zo mu yi ta ba. Amma in mutane da kansu suka kalle mu kamar Kano, ai Kano abin da ke faruwa a Kano shine, shi yasa nake ce maka har gobe wallahi ni a ciki na banjin cewa in dai da rayuwa banjin cewa Abba ba zai ci mulkinsa a ci gaba da mulki ba a zaɓe mai zuwa. Dalili, abin da Kanawa suke so shi yake yi, su kuma wayancan abin da suka yi aka ƙi su, su suna kan wannan manufar. To tunda mutanen garin abin da ake so shi suke so shi ake yi, to za ku su sake zaɓa kenan. Su kuma wancan tunda abin da suka yi aka ce ba a so shi suke kai kenan, ba za a sake zaɓa su ba. Wannan shine yawa, shine lissafi.
To amma a hasashe akwai jihohin da ake ganin za su iya iso karuwa, duk da dai na ga Taraba ma kuna ikirarin cewa kamar Kwankwasiya NNPP ce dai ta lashe zaɓen aka hana.
To akwai jihohi da dama. Yanzu misali kaga akwai Jigawa. Jigawa an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk da na ce maka har yanzu ana cutar da masu jefa ƙuri'a Wajen toshe musu kafafen da kansu zai waye. Kamar Jigawa kwanan nan akwai ɗan majalisar da ba wahalar da bai sha ba wanda ya canza sheka na Gwaram daga NNPP ɗin kuma aka zaɓe shi, amma duniya ta ruɗe shi, yanzu ya yi da kamfin ya koma APC. Me za ka ce wa mutane? Kuma canja shi za a sake yi. To an samu irin wannan. Sannan ɗan takarar shi ma mai manufa ne, ɗan gwagwarmaya ne. Irin wannan tafiyar dama za ka ga mutane yan gwagwarmaya suke ciki. Abin da ya rage wa mutane a ko'ina shine wurare da dama, wanda misali a jihar Bauchi ai muna da ɗan majalisa na jiha a Jama'are. To kaga wannan shine abin da ake so in ana yi can, ana yi nan, ana yi. Ita siyasar a lokaci guda komai zai iya canjawa, amma duka wannan abin yana hannun mutane. Abin da muke ta tallatawa shine in mutane sun wa kansu kiyamun laili, sun gane abin da ake faɗa da abin da aka yi a ƙasa, su sama wa kansu mafita. Ai shi mai zaɓe shi sa ka ce ɗan shekara 18 ko? Idan ka zaɓi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka taimaki kanka, domin me? Ya maka abin da ya gagare ka wanda aka hana maka shi. In ka ƙi zaɓar Insha Allah, abin da muke fata kenan, tunda an yi.
Kuma tabbas hakan zai yi.
In kuma ka ƙi zaɓarsa, kanka ka cuta, ka ci gaba da tafiya a cikin wannan da ake tafiya. Yawa.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan guduma da ka bamu a cikin wannan shirin. Na so mu ƙara nutsawa, amma saboda lokacin da aka ɗebarwa shirin ya kawo jiki, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
To amin, amin, Allah ya sa.
To masu kallon mu duka duka a nan zamu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin a madadin bakon namu, wato Ustaz Muhammad Abdullahi Ajingi, malamin addini kuma ɗan siyasa, wanda muka dubi wannan guguwar sauyin sheka da kuma hasashe game da shekarar 2027. A madadin Mr. Suleiman Hassan da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada ni da ku, a madadin sauran jami'anmu baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.